Bari in gaya muku hikaya ɗaya wadda watakila wani duk bayanin nan akan ayi karatu ya ƙi ji.
Maulana ya ce bari ya gaya mana.
Wani saurayi ne, uban shi ya kai shi makaranta ya karatu, ya ƙi. Aka canza mar makaranta, ya ƙi. Aka ƙara canza mar wata, ya ƙi. Sai da aka kai shi makarantu bakwai. To uban nashi mai hankali ne, ba irin iyayen nan ba ne marasa hankali. Ka sa akwai iyaye masu hankali, akwai marasa hankali. Ya ake gane iyaye marasa hankali? Su ne masu tsine wa 'ya'yansu. Ba yadda za a ka haifi ɗa ka tsine mai, sai dai in baka da hankali. Ko me yake kuwa, addu'a za ka yi ta yi. Kar ka damu in mutanen gari na tsine mai, su ba su san ciwon shi ba, amma kai ka san ciwon kayanka. Kar ka taɓa ƙosawa, kai ta addu'a, kai ta addu'a. Ya iya yiwuwa fa yana wannan lalatar, in ka mutu kuma shi zai gyaru ya dinga ma addu'a. Shikenan sai uban ya kira ɗan ya aje shi a gaban shi, sai ce ne, na kai ka makarantu ɗai-ɗai har bakwai kaki, gaya mun me kake so? Sai ce kuɗi baba, kuɗi. Ya ce au, kuɗi kake so? Ya ce to ya baka gaya mun ba? Ya ce wallahi baba, ni kuɗi nake ji, kunya nake ji, amma kuɗi nake so. Ya ce to yanzu in na kai ka kasuwa za ka yi karatu? Ya ce zan yi baba. Sai baban ya kama hannun shi, suka tafi kasuwa wurin wani tsohon abokin shi. Alhaji, lafiya na ganka a kasuwa? Ya ce ɗanku ne ya ce shi ba zai karatu ba, shi kasuwanci zai irin naku, shi ne na kawo shi a koya mar. Ga jari amma kar a bashi, a riƙa koya mar sai in ya iya a bashi. Ashe yaron nan mai albarka ne. Ana kasuwanci kaɗan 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 kaɗan, dukiyar nan ninkuwa take, ƙaruwa take, ninkuwa take. Kamun wasu shekaru 2 zuwa 3 zuwa 5, ya sai filaye, ya sai gonaki, ya sai gidaje, ya sai motoci. Wata rana ya sayi wata babban mota, yana tafiya a ciki, AC na bugun shi, ya ɗaga glass. Garin kalle-kalle da hange-hange da leƙe-leƙe, leƙo ta yarinya tana tafiya a gefen titi. Kaɗan ya rage je daki wata motar da saboda kallo. Ya yi fakin da ƙyar. Da ya tsaye da mota, ka san masu kuɗi akwai girman kai, ya fito ma bata isa ba. Kawai sai da ta zo sai ya sauke glass, ceke jimana. Ita kuma ashe yar gidan gwani ce, malam gwani, gidan tarbiyya ne. Da ta waigo ta kalle shi kawai sai ta tsaki, ta tofar da miyau ta wuce. Su kuma samari marasa aikin yi suna zazzaune a bakin hanya suna kallon abin da ya faru. Suka ce yanzu wannan waliyin da babban motar nan za a wulaƙanta. Ka san waliyin waɗanda ba su da sana'a mai kuɗi, duk jawabin da za ka yi a kan Shehu Tijjani ba za su gane ba, amma ka ɗauko wani mai kuɗi kana fara bayani za su gane, wallahi za su gane. A to yanzu Dangote sai an yi wani bayani, kana cewa Dangote za su ce radiyallahu anhu. Amma Shehu Tijjani waye shi? Sun san shi ne. Sai ransu ya ɓaci, an wa wali laifi. Suka taso, wallahi ranka ya daɗe, yarinyar nan ba ta da kunya, ba ta san ku ba ne, kaza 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 kaza. Sai ya ƙara kumbura shi kuwa. Ha ba nan da nan ya rarraba kuɗi. Shi akwai wanda ya san? Shi ai mun san gidansu, za mu kai ka. To akwai wani dattijo yana sai da rake, ashe duk yana kallo. Sai ya ce ranka ya daɗe, abun ba a sanin gidansu ba ne. Wannan yarinyar da kake gani, tarbiyya ne ya hana ta ta tsaya da kai a bakin titi. Gidansu babban gida ne. Ka ganta nan da ka ganta ƴar ƙaraman nan, ta haddace Alƙur'ani kuma ta yi digiri. Babanta ma hafizin Alƙur'ani. Tana da yayye sun kai uku, dukkansu hafizai ne, kuma ubansu bai ba da aurensu sai ga hafizi. Ko shi ma yallaɓai hafizi ne? Yi shuru ya ce to an zo wurin da babana bai so a zo.
Sai ya tafi yana ta tunani, sai ya tuna ai akwai abokan shi da aka kai su makaranta tare, su sun tsaya sun yi hadda. Akwai Ibrahim, akwai Yunus. Da ya je wurinsu suka ce, "Yalla bai, yau kuma kai ne a makarantar?" Ce, "Wallahi yau din ma matsala ce." Suka ce, "Lafiya?" Ce, "Wallahi aure na gani, wata yarinya ce nake so, an ce ba za a bani aurenta ba sai na haddace Alkur'ani. To an ce babanta wai in an zo tambayoyi ne da shi, shine na zo in ɗauke ku da Allah, in mun je duk tambayar da ya yi sai ku ba da amsa, ni sai in kamar ina jin kunyar sarkai, ku ta zuba karatu kawai." Shikenan sai aka taho. Da aka zo, baban ya sa aka girmama su, aka kawo lemu, aka kawo ruwa. Duk maganar da aka yi sai Ibrahim ya amsa, in aka ƙara yi sai Yunus ya amsa. Sai baban yarinya ya ji daɗi, ya ce, "Ashe yara ne masu albarka waɗannan yara haka masu ladabi." Sai ya kalli Ibrahim ya ce, "Kai, ya sunanka?" Sai Ibrahim ya ce, "Sunana Ibrahim." Sai gwani ya ce, "Karanta mun suratu Ibrahim." Haba, nan da nan ko ya karanta. Da ya karanta, baban ya ji daɗi, ya ji daɗi, ya ce, "Ashe ma duk gida ne. Kai kuma ya sunanka ɗayan?" Ya ce, "Sunana Yunus." Ya ce, "Karanta mun suratu Yunus." Shi ma ya karanta. Saurawa, saurawa, to ango zero, ya ƙi zuwa makaranta. Kuma sunan ango Imrana, kuma Ali Imrana ta fi tsawo, Ali Imrana ta fi tsawo. Ango ya fara zufa, yar hular da ya sa ta kwalliya cire yana fifita. Baban ya ce, "Kai, ya sunanka ne?" Ya ce, "Ni baba?" Aka ce, "Eh." Ya ce, "To wallahi baba, ni dai sunana Imrana, amma a gida an fi kira na Kulhuwallahu." Kaga yanzu a mai tambaya a mai a Kulhuwallahu. To a nan aure ya watsi, aka ce, "Kai, ka taɓa jin mutum Kulhuwallahu?" Ƙarshe yarinyar nan Ibrahim aka ba. Don haka wallahi in kun ƙi yin karatu, irin wannan za ta same ku. Allah ya gafarta magabatanmu, iyayenmu, shugabanninmu, malamanmu da shehunanmu. Allah ya saka musu da alkhairi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.